Fil awqat, fasalin da zai yi bayani akan lokutan sallah a cikin littafin Al-Akhdari na Sheikh Abdulrahman Al-Akhdari. Al-waqtul mukhtaru lidh-dhuhri, zaɓaɓɓen lokacin sallah ta azahar, lokacin da an kaso a yi sallah azahar, min zawali shamsi, lokacin da rana ta yi zawali, ta gushe daga tsakiya, ila akhiril qama, har zuwa lokacin da inuwarsa ta yi daidai da shi. Wal mukhtaru lil asri, zaɓaɓɓen lokacin sallah la'asar, min al qama, lokacin da inuwarsa ta yi tsawonsa, ilal isfar, har zuwa lokacin da rana ta yi fatsi-fatsi, ta yi kalar ɗoruwa-ɗoruwa. Wa dururiyuhuma, lalurinsu, lalurin sallah ta azahar da la'asar, shine ilal gurub, shine zuwa faɗuwar rana. Wanda bai samu farkon lokaci ba, to har zuwa faɗuwar rana duk yana cikin mai lalurorinsu, ma'ana ƙarshen lokacinsu kenan. Wal mukhtaru lil magharibi, zaɓaɓɓen lokacin sallar mangariba, qadaru ma tusalla fihi, gwargwado abin da ake sallata a cikinta, ba'ada shuruɗiha, bayan an cika sharuɗanta, shine ayi alwala bayan rana ta faɗi, ayi alwala a zo ayi sallah, shine mi lokacin farkon sallar mangariba. Rana na faɗuwa, to shikenan lokacin ta ya riga ya kama na farko. Wal mukhtaru lil isha'i, zaɓaɓɓen lokacin sallah isha'i, min maghiba shafaƙi, lokacin da shafaƙi ya ɓuya, ila thuluthil lailil awwal, har zuwa sulusin daren farko. Wa dururiyuhuma, lalurin sallar mangariba da sallar isha'i, ila tulu'il fajri, har zuwa fitowa alfijiri. Wal mukhtaru lis-subhi, zaɓaɓɓen lokacin sallar subahin, min alfajiri, lokacin fitowar alfijiri, ilal isfar al'a'la, har zuwa wayuwar gari, amma rana bata fito ba. Wa dururiyuhu, lalurin sallar subahin, ila tulu'i shamsi, har zuwa fitowar rana. Idan mutum bai samu sallar subahin tun daga cikin dare ba har gari ya waye, to ƙarshen lokacinta shine lokacin da rana ta fito. Wal qada'u, abin da ake cewa ranko, ko kuma wal qada'u fil jami'i, kuma ana rankawa, ana ranka sallah ma wara a zalika, a cikin dukkanin waɗannan lokutan. Shi wanda ya zo ranko, tunda ranko zai yi, bai samu sallah farkon lokaci ba, kuma bai samu sallah ƙarshe ba, tunda ranko zai yi cikin kowane irin yanayi, cikin kowane lokaci shi zai ranka sallarsa. Shi ne wannan ya ce wal qada'u fil jami'i ma wara a zalika. Wa man akhara salata, duk wanda ya jinkirta sallah, hatta kharaja waqtuha, har lokacin ta ya fita, fa alaihi dhanbun azim, lalle akwai zunubi mai girma a kansa. Illa an yakuna nasiyan, sai dai wanda ya kasance wanda ya mance, aw na'iman, ko kuma wanda kwana ya ɗauke shi, su kan ba su da laifi. Da wanda ya mance da sallar ko kuma wanda ya kwana ya ɗauke shi ko kwana ya bai tashi ba. Wala tusalla nafilatun, kada yayi sallah ta nafila ba'da salatu subhi, bayan sallah ta asubahin, ila irtifa'i shams, har sai rana ta ɗan ɗaga, irin daga ƙarfe 9 zuwa ƙarfe 10.
Wa ba'da salatul asri, sannan ba kada ya sallah bayan sallar la'asar ta nafila, ila salatul maghribi, har zuwa lokacin sallah ta mangariba. Wa ba'da tulu'il fajri, sannan kada ya sallah bayan alfijir ya fito, illal wurida, sai dai wuridi, linamin anhu, wanda ya yi bacci a kansa. Mutum ne ya saba shafa'i da wuturi, sai kwana ɗauke shi, ko da ya tashi alfijir ya keto, to babu laifi sai ya ta wannan lokacin tunda ya riga ya saba. Wa inda julusul Imam al-jum'ati ala minbari, haka lokacin da liman ya zauna saman mimbari juma'a ba a sallar nafila. Wa ba'da al-jum'ati, haka bayan juma'a, hatta ya kharuja min al-masjidi, har sai ya fita daga masallaci. A nan wannan fasalin ya zo ƙarshe, sai mu tashi fasali na gaba akan sharuɗɗan sallah.